Ko ba haka ba? Idan dabban nan ba lafiya, kai ba lalle ne ka ga wani irin ciwo bane.
Ciwo bane.
Idan ka ci, zaka iya kamuwa da shi.
Na'am, sosai.
Har gobe muna kira ga mutane cewa in dabba bai lafiya, a kai shi asibiti. Ka a ce za a yanka ko ka a ce wani aka dafa. Ba kowane cuta ne Yake mutuwa.
ke mutuwa ba ko?
Likitanci ya tabbatar da haka, shi ma addini ya tabbatar da haka. Ana kamuwa da cututtuka ta hanyar mu'amala da su wurin cin naman su. Ana kuma a ainihin kamuwa da cututtuka ta hanyar mu'amala da su, kamar tabawa ko hawa da sauransu. Na'am. To wannan hanyoyin da ake iya ɗaukan cuta daga dabbobi.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.
Masu kallo, assalamu alaikum, lalai marhaban, barkanmu da nasarar sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Lafiya Jari. Shirin Lafiya Jari daga tashar Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa, shiri ne da ke kawo maku batutuwa da ya shafi yadda za mu kare da kuma kula da lafiyarmu, domin Hausawa kan ce lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. Tare da ni Muhammad Muhammad, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Daza TV. A wannan mako mun yi nasarar kasancewa tare da wani fitacce wanda ya shuhura ta ɓangarensa, ƙwararre ne wanda kuma tare da shi ne za mu yi tattaunawa a ganin cewar mun samu maslaha dangane da wasu ababen da suka kasance suna ci mana tuwo a ƙwarya. Babban bakonmu, barka da zuwa.
Na gode, na gode da kuka gayyace ni, ina mika godiya da ta musamman.
Masha Allah, a babban bakonmu, masu kallo da sauraron mu za su so su ji shin menene cikakken sunan babban bakonmu?
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Dr. Musa Mansur Ahmad, ni likitan dabbobi ne wanda na kasance private veterinarian, wato wanda yake a zaman kanshi, kuma ina aiki da kamfanin Livestock 247, wanda kamfani ne wanda ta yi fice a wurin kula da lafiyan dabbobi da kuma kama ainihin customers, ko kuma ce wanda suke hulɗa da mu, dabbobi wanda suke suna da lafiya, wanda likita ya tabbatar da lafiyansu, domin su yi amfani da shi wurin ci ko wasu amfani domin daƙile yaɗuwan cututtuka na dabbobi.
Na'am, masha Allah, Dakta. A to da kai bayani cewar a wannan kamfani naku takan yi ƙoƙari gurin kula, tsaftace da kuma tabbatar da lafiyar dabba kafin a yi amfani da shi gurin ci da kuma mu'amala na yau da kullum. Hakan sai ya bani watan wani haske dangane da wannan firar da za mu ɗaura. Domin ya kasance kenan akwai babu yadda za a yi ɗan adam a ce bai yi mu'amala da dabba ba, in na fahimce ka. Na'am, domin ana ci ana kuma wasu amfani da su.
Tabbas, tabbas.
Na'am.
Na'am, so
In ya zama dole, dakta, cewa lallai sai mutum ya yi mu'amala da dabba, kuma ai jinsi daban-daban ne da kuma nau'in halitta ma ba ɗaya ba. To ta yaya ne mutum zai iya kare kanshi yayin cuɗanya da wa'annan dabbobi?
Na'am, to alhamdulillah, kaga idan muka kalli yanayin yadda ɗan adam yake mu'amala da dabbobi, abin ya ɗauko tarihi ne tun zamanin tale-tale za a ce ko, saboda da dabbobi a daji suke. So ɗan adam ne a garin yana yawon shi, yana abin ne ya fara kamo su dabbobi kamar su sa, awaki, yana kawowa gida. Amma da duk suna sake ne a cikin daji. Daga nan ya fara kamo su karnuka da kyanwa yana kawowa gida domin ya yi farauta, su kuma wancan yana zuwa da su domin ya nemi abinci da sauransu. So idan ka kalli yanayin yadda abubuwa suka kasance, musamman in ka duba ma a ainihin Qur'ani mai girma, Allah subhanahu wataala ya gaya mana a dalilin ma da yasa ya halicci dabbobi. Ya halicci dabbobi ne saboda mu mu amfana da su. Idan ka duba Suratul Nahli aya ta 5 zuwa ta 9, I think, akwai inda Allah yake nuna mana amfanin dabbobi a gare mu. Ya nuna mana cewa muna amfani da su, musamman dabbobin ni'ima, wurin muna ci, muna kuma amfani da su wurin ɗora kaya masu nauyi wanda aka baka da shi kai ba za ka To sannan kuma ana amfani da su wurin ado.
ba za ka iya ɗauka ba.
To abin da zai baka mamaki, zai baka mu'jiza, shine inda Allah subhanahu wataala yake gaya mana cewa har da wurin da suke fitowa kiwo da safe suna komawa da yamma, cewa wannan yana ɗaya daga cikin amfanin da muke samu daga dabbobi.
Ikon Allah.
To bincike shi ma ya tabbatar da haka. In kana dabba, ainihin yanayin da suke cin abinci, suna mu'amala, yana haifar da jin daɗi da annashuwa. Kuma wasu bincike sun nuna cewa masu ajiye dabbobi na gida suna mu'amala da su, ya nuna cewa suna samun sauƙi a wurin abin da ake ce ma hawan jini da kuma depression, wato kuncin rayuwa da sauransu. Kallon su kawai yana haifar da wannan annashuwa. So ana mu'amala da su quite alright.
So akwai hanyoyi da ake kuma samun cututtuka daga wannan dabbobi, quite alright. Saboda dabbobin suna da wasu cututtuka da ake ce ma zoonotic diseases. Su wannan zoonotic diseases a Hausance ana nufin cututtukan da suke yaɗuwa daga dabbobi zuwa mutane, kuma za su yi yaɗuwa daga mutane zuwa dabbobi din. Wato suna kai kawo tsakanin mutum da dabba. To abin da yake burge ni shine shi wannan addinin namu ya fahimtar da mu, ya wayatar da mu da kai gaskiya, ya mana gata. To rashin sanin gatan da addinin ya mana ne sai ga mun je kamar kai ne gidan kuna da arziki, ka je kuma kana bara a waje. Dan saboda duk wannan abubuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu yadda ma za mu kare kanmu daga kafin ma zuwan ainihin wannan likitancin zamani.
Zamani, na'am.
So za mu iya cewa shine ainihin babban na farko, because abin ya bani mamaki ko kuma ce ya burge ni sanda na ji wani malami yana karantarwa, ya zo wannan gaba ya kawo wani hadisi da yake nuna cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa ya ga wani raƙumi, raƙumin nan kuma an bashi da yunwa.
likita
Saboda tsananin yunwa, wato cikin shi ya haɗu da bayan shi, kamar mutum a ce ya rame, cikin shi ya ɗame ya haɗu da baya saboda tsananin yunwa. So wannan abin ya kasance Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗakarwa a wurin, yake cewa ku ji tsoron Allah game da dabbobin nan da ba sa magana. Sannan abu na gaba da ya ce, wannan ya fi burge ni sosai, ya ce ku hau su suna lafiya, kuma ku ci su suna masu lafiya. So duk wani mu'amala da dabba za ka yi da dabba, wannan hanyoyi biyun su ne ake kamuwa da cututtukan nan. Zamani ya zo ya tabbatar da haka bayan shi ya lafiya daga gano haka.
Sosai sosai.
So ana kamuwa da cututtuka ta hanyar mu'amala da su wurin cin naman su. Ana kuma a ainihin kamuwa da cututtuka ta hanyar mu'amala da su kamar tabawa ko hawa da sauransu. Na'am. So wannan hanyoyin da ake iya ɗaukan cuta daga dabbobi.
Na'am. To yayi likita, muna godiya. A bayan wannan bayanai da ka koro mana, wanda ma ka danganta shi da addinin Islama, wanda kuma wasu ababe sun yi kusan daidai da karantarsuwar zamani na yanzu nan. In muka fahimta kenan, za mu ga cewar watan an daɗe ma da gano wasu matsaloli tun kafin yanzu, kuma da hanyar da za a bi don magance su.
Na'am, so ƙwarai da gaske wannan magana haka yake. Don saboda kamar misali dabbobin da ake ajiyewa a gida akwai cututtuka da dama. Ban sani ba ko lokaci zai ba mu ambato su, amma kaɗan daga ciki akwai cutar da ake ce ma rabies. To shi rabies ɗin nan wani cuta ne na da yake da dabbobin daji da na gida suke yada, musamman kare da kuma kyanwa, amma kare ya fi yada wannan cutan. Shi wannan cutar rabies, idan ya samu mutum ta hanyar cizo, in dai kare yana da ciwon ya ciji mutum, so wannan virus ɗin nan zai ta tafiya har ya shiga kwakwalwar mutum. So in ya riga ya shiga ƙwaƙwalwa har mutum ya fara nuna alamomin rashin lafiya, to gaskiya tun da ake tarihin samun wannan cutan mutum bai taba dawowa yadda yake normal ba. In dai ya riga ya fara nuna wannan, za ga har wani yi yake kaman shi ma zai cizo din idan wannan abu ya so. Ana samun wannan daga kare. To ɗaya daga cikin cutan da ake samu kenan. Dabbobi na gida kamar su awaki da shanu ana samun kamar su brucellosis, kamar tuberculosis, in ka ana tarin TB.
Na'am, tarin fuka kenan.
Tarin fuka. Ana samun shi daga sa wanda ta hanyar cin nama ko kuma madara na wani sa ko akuya wanda ta kamu da wannan ciwon.
Wannan cutar.
So suna da dama. Brucellosis kuma shi ma ana samun shi ne ta hanyar shan nono ko kuma nama na dabba wanda ya kamu da ciwon. Kuma brucellosis illan ta yi tsanani ta yadda in ta kama mutum namiji tana iya samun hana shi samun haihuwa.
Ikon Allah.
To kaga kenan maganan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kan mu ci su suna da lafiya, kaga kenan muka ci dabba ba lafiya kana iya dacewa, ana iya rashin dace ka ci naman wanda ya kamu da ɗaya daga cikin wannan cutar.
Ya tabbata. Akwai matsala. Rashin dace.
So kuma mu ma a matsayin mu na likitoci mun ƙara ma wannan ƙarfin gwiwa, mun yi bincike, mun gano cewa dabbobi marasa lafiya ba a cin su, sai dai a kai su asibiti a nema masu lafiya. Idan sun samu lafiya sun warware, to a nan ne za a ci naman.
A dakta, ban tare numfashinka ba, a daidai wannan gabar za ka ga iyayenmu da kakanni da an zo an fahimci dabba bai da lafiya da sauransu, gudun kar a rasa shi ba za a yi wani bincike ko abin nan ba, sai ka ji kawai an ce a yanka shi kafin ya abin nan. Wani irin kira da jan hankali za ka yi?
Gaskiya wannan maganar da kai abu ne wanda muke ta fama da shi kullum a yanzu haka. Muna wayar da mutane kai, muna faɗakarwa cewa In dabba bai lafiya kar a ci. Saboda me? Saboda illolin da suke tattare da shi. Mun dai ji yanayin yadda mutum zai iya kamuwa da ciwon dabba, wanda zai iya haifar mai da rashin haihuwa, zai iya haifar mai da tarin TB, zai iya samu mai da tsutsan ciki. Akwai abin da ke cema Taenia saginata, Taenia solium. Taenia solium na aladu ne, Taenia saginata kuma ana samun su cikin dabbobi da sauransu. Akwai Cryptosporidium da sauransu dai. Sannan har da ma maƙyanƙyaro, a wanda ke cema ringworm, ana iya samun shi. Dabba in ya samu da shi, in ka zo ka shafa za ka iya ɗauka, ka gane? So a taƙaice dai, maganan cewa ka a ci dabba in bai lafiya, wannan haka yake a addinance, a likitanci. To ba amma kaga mu a matsayin da muke a ƙasa, za mu duba yanayin yadda muke. Wani ɗan dabban kenan kuma yana gudun kai ya zo. A ƙasashen da aka ci gaba, gaskiya idan aka ga dabba bai lafiya, saboda a taimaka mutane wurin ka a yaɗa cutan wasu dabbobi su samu da kuma kan mutane su samu, to za a karɓe dabbobin, sai a je a yi abin da ya kamata da su, kai kuma sai a biya ka.
A biya ka.
Kaga wannan bayan da za ka yi shiru ko ka ɓoye idan dabba ka bai lafiya. To amma har yanzu dai ana ƙoƙari dai, ana so a ga an samar da wannan tsarin.
Sosai, tunda za a
To in aka samu wannan tsarin, insha Allah za a samu ci gaba. Amma ba za ka jira sai an samu wannan tsarin kafin kai ka je ka ci kanka rashin Wannan ai ya rage ga mutum ne ya yi tunani, ko ba haka ba?
rashin lafiya ba.
Idan dabban nan ba lafiya, kai ba lalle ne ka ga wani irin ciwo ba ne.
Ciwo ba ne.
Idan ka ci za ka iya kamuwa da shi. To har gobe muna kira ga mutane cewa in dabba bai lafiya a kai shi asibiti. Ka a ce za a yanka ko ka a ce wani aka dafa. Ba kowane cuta ne yake mutuwa.
ke mutuwa ba ko
Likitanci ya tabbatar da haka, shi ma addini ya tabbatar da haka.
To dakta, saboda lokaci, a misali tunda dai ya zama dole sai mun zama da dabbobi, dole sai mun yi mu'amala, mun yi cuɗanya da dabbobi, wasu irin hanyoyi ne za mu bi don kare kanmu daga yaɗuwa da cuta irin haka?
To alhamdulillah, abu na farko shine dai mu yi ƙoƙari mu san wasu irin alamomi ake gani in dabba bai lafiya. Saboda idan ka ga dabba bai lafiya, ka san yaya za ka mu'amalance shi. Na farko dai za a iya ganin dabba baya cin abinci, saura suna ci, ya keɓe gefe. Na biyu, za a iya ganin hawaye yana zubowa.
Hawaye dai wannan?
Hawaye ƙwarai da gaske, su ma suna yi, dan saboda za ga shanu suna zubar da hawaye. So wannan alama ne na wata cuta da take alakantuwa da hawaye din, ana ce mai trypanosomiasis. To wannan zuban hawayen yana alakantuwa da cuta ne. So akwai kumburin nono, ko kuma ka ga dabba na zubar da majina, ko ka ga yana tari, ko da gan shi dai al'amarin shi ya canza haka. To da kaga wannan yana ƙoƙari, yana da kyau ka kira likitan dabbobi. Ka ce kawai in kuma ya zama dole sai ka je ka taba dabban, to ka samu hand gloves a hannu, ka rufe fuskanka, ka samu kayan da kake shiga wurin dabbobi na musamman, ba kayan da kake shiga ɗaki da shi.
Na musamman,
Haka takalmi ma, ka samar da na shiga wurin dabbobi daban. To idan kuma ya kasance dabba ne wanda take mu'amala da kai kamar kyanwa ko wani abu wanda har kwana kake da ita, to kasance kullum tana cikin tsafta, magungunan da ya kamata a bata na rigakafi da sauran dai magunguna, kana kai ta check up lokaci lokaci. Dan kamar kyanwa ita ma akwai rigakafin da ake bata duk shekara shekara. So duk wata wata kuma akwai maganin da ake basu. So yana da kyau ka kula da lafiyansu. To kuma sannan in kai mu'amala da su, ka dinga wanke hannu, dan saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi, har yau dai muna ƙara kuma ya ce idan mutum ya tashi daga bacci, kafin ya sa hannun shi a cikin ruwa ko wani abu nan, ya wanke so uku kafin ka saka. Kamar a ce mazubi na bokiti haka nan, ka karkata ka wanke hannunka so uku kafin ka sa kofi ka ɗibo, saboda baka san inda hannunka ta kwana ba.
Allahu
So idan ka kwanta, bera na iya zuwa, wani dabba na iya zuwa ya shafe ka, ya sama wani cuta. To kaga wannan rigakafin da aka bamu, in ka kasance kana yi, kana azkarin, kana komai, sai ga Allah ya kare ka. So sai yasa na ce kafin zuwan likitanci, addini ya riga ya mana komai da komai, ya mana gata. So ina kira ga masu sauraro ko masu kallon mu, mu zurfafa bincike a cikin ainihin addini da kuma sauraron abin da malamai suke faɗa game da kiwon lafiya da faɗin ma'ana. Ba wai za mu dinga tunanin ko a'a Turawa ne suka zo da wasu abu, a'a, suna nan shekara 1400 da wani abu da suka wuce.
Abubuwa, Da suka shuɗa.
An riga an ga, kuma ka san shi wahayi ake mai daga wanda ya yi mu, ya yi dabbobin, ya yi ƙwayoyin cututtukan, shi yake gaya mai gani.
Ya yi dabbobin, Kwarai da gaske.
So mu dai kawai dai muna ƙara, muka yi bincike, abinda muke ƙoƙari shine mu ƙara ƙarfafa Abin da ya zuwa cikin addini, kuma ƙara wayan ma mutane da kai a game da cewa duk abin da muke nema fa yana nan a cikin addini.
To dakta, mun gode ƙwarai da gaske. A duba da lokaci, za mu so mu dan ja akalan shirin a wannan gaban, ba wai dan dakta ya gama mana bayanai ba, domin ku bayani ma da nake son ƙara jefa a dakta shine irin yan uwa mata masu irin kiwon kaji wanda za ga ana ajiyewa a gida, amma ina ga wannan zai kasance wani mako in Allah yadda, domin a zo a ƙara faɗaɗawa. Fata in muka gayyaci dakta zai ƙara ansa mana gayyata insha Allah.
Insha Allah.
To muna godiya duka duka masu kallo. A nan gabar muka zo ƙarshen shirinmu na Lafiya Jari, wanda Hausawa ke faɗin cewar lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. Wannan haka yake, domin kuwa duk tarin dukiyanka, idan babu karsashi, babu isasshen lafiya a jikinka, ba za ka kasance mai kuzari ba. A madadin daktanmu Dr. Musa Mansur Ahmad da ya zo ya mana fashin baki dangane da yadda za mu yi mu'amala da dabbobi, sai kuma hukumar gudanarwa na wannan tashar Daza TV da Madugu Uban Tafiya, ni Muhammad Muhammad MC Limsi ke maku sallama a daidai wannan gabar da ke kira ku ci gaba da bibiyan mu a kafar sadarwar mu na Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, uwa uba YouTube. Ma'asala. Dr. Mun gode.
Thank you very much.
Ba sa kare wajen furta gaskiyar zance, Daza.
Daza TV, jihar Neja, gaskiyar zance.
Na gode.
Zagayen Neja, tashar da take muku labarai. Ba sa ƙari wajen furta gaskiyar zance.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.